Ke. Dakata daga nan. Baki ji ba? Ki ashe sha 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 ce. Kina wahalar da kanki akan wanda ko sanin da ke ma bai yi ba. To bari in gaya miki magana ta gaskiya in buɗe ki. Shaho baya soyayya, shaho ba zai taɓa son ki ba. Yawwa. Baya sabgar mata. Kin gane? Ki zo ki samu ki bani haɗin kai. Abin da zan miki a rayuwa shaho ma ba zai miki ba. Dan shaye-shaye. Ki san kai fa yake ba. Kalle ni mana, ke ne ka gani wai kika je ka kula shaho ma.
Oh, yanzu na fahimta. Ashe kai maci amana ne ka zagaye. To bari ka jin gaya maka wani abu. Ni ba son shi kawai nake ba. Ina da burin canza shi daga rayuwar da yake ta banza in gyara shi.
Shit, ke na fahimci ke wance ke ba kya ganewa ko? To bara nuna miki cewa ina da kuzari.
Wai me haka da Allah?
Zo nan.
Na gode.
Godiyar me kike mun?
Ka ceci rayuwata.
Ka ji maganar banza. Bindin bindin iyan jaki a ruwa, bai ma san bai kike ba, buge yake.
Tabbas ka fara sona. Dan mai son ka ne kawai zai taimake ka a lokacin da kake buƙatar taimako.
Ke, a wannan zuciyar tawa babu tausayi. Ta ina kike tunanin soyayya za ta shiga cikinta? Kar ki sake wannan tunanin. Ki shiga hankalinki.
Kin ga, ina baki shawara, ba soyayya da bugagge.
Aikin banza, kin zo kina yankawa kare ciyawa. Wannan ya za ya kula da rayuwanki bayan bai san me rayuwarsa ba ma? Wallahi kin ban mamaki. Kin zo kina kula wannan ɗan ta'addan, riƙaƙƙen ɗan daba, makashi, azzalumi. Tir da wannan rayuwar.
Husna, wacce nasara aka samu a al'amarin Shaho?
Wace nasara fa ƙawata? Kin bani shawara, kin ce in sa ƙananan kaya in je in same shi. Zuwa na na farko fa da na je, adda ya zare zai sare ni.
Adda kuma?
Ke dai bari, Allah ne kaɗai ya kiyaye. Jiya ma fa yaronsa lokacin da zan tafi makaranta sai da ya tare ni ya nemi ya haike mu. Ni dai zuwa gobe zan sake gwadawa, amma in dai har ba a samu wani ci gaba ba, gaskiya zan haƙura. Saboda ina tsoron samarin garin nan kada su haike mu.
Ƙawata, ki ci gaba da jajircewa domin kalamai ba su fiye burge irin waɗannan mazan ba. Saboda haka, ki ci gaba da sa ƙananun kayanki.
Shikenan. Na ji ana kiran sallah ƙawata, bari mu wuce gida.
To shikenan, sai gobe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, barka dai.
Barka da zuwa.
Da Allah baba, tambaya nake, ko kuma in ce ina neman wani ne. Amma sai dai duk inda na je na ɗauko hoton shi na nuna na tambaya, sai in ga mutane sun gudu. Kai ma ina jin tsoron kan na ɗauko hoton na nuna ma ka gudu.
Don guje je la. Wanda kafa da gudu. Ka nuna mun hoton. In Allah ya sa na san shi in gaya ma.
To shikenan baba. Na gode sosai.
To madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata Husna. Na ga komai da idanuna. Kin je kina wancan ɗan ta'addan tallan kanki. Wai dama abin da kike buƙata a tattare da shi shine biki faɗa min ba? Ai da kin faɗa min. Yadda kike tunanin shi namiji ne, haka ni ma namiji ne.
Dakata Safwan. Wallahi duk abin da kake tunani ba haka ba ne. Ba wai ina zuwa gurin shi ne domin ya biya buƙatarsa da ni ba. Kawai dai ina da wani buri ne a raina.
Yi min shiru! Ba abin da za ki faɗa min. Kin je kin sa wa'innan ɗamammun kayan kina juya jiki kina yaga kaya, in yana buƙata kuma ki ce min ba wannan ne a gaban ki ba. To don haka yau ni ma zan share tantama ta in nuna miki ni ma namiji ne. Don haka bara ki ga abin da zai faru. Me bi wataƙila hakan zai sa ki so ni.
Yanzu wanda kake nema? Neman wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Shi wannan ɗin baba?
Shi ɗin fa.
Gaskiya ba zan rabu da kai ba. Domin tun da har idanuwanka suka nuna sun gane mutumin nan, ka riƙe hoton nan ka taimaka ka nuna min shi.
Yaro, riƙe hotonka. Ka riƙe hotonka an gama alwala. Mu je nuna maka shi, ka gan shi.
Shikenan baba. Na gode baba.
Yawwa.
Ka gani ko? Ka ga abin da yake faruwa da ni saboda kai ko? Ka ga abin da nake fuskanta saboda kai ko? Yanzu wannan fa saurayi na ne yake neman ya aike min duk saboda kai. To bari ma ka ji, ɗaya daga cikin yaran ka.
Na sani, a lokacin na ga abin da ya faru. Na gani lokacin da ya yunƙurin lalata ki.
Wai me haka da Allah? Wai me haka da Allah?
Zo nan.
A halin yanzu na raba shi da rayuwarsa saboda abin da yunƙurin yi miki. Yau zan baki wata dama guda ɗaya. Ina so ki gaya min babban dalilin da yasa kike bibiyar rayuwata a cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhamdulillah, na ji daɗi. Yanzu na fara jin ƙamshin cikar burina. Kamar yadda na gaya maka, wani mafarki ne a kanka mai abun al'ajabi.
Cire kayanki, cire kayanki. Ku tuɓe mun ita.
Ba za ka samu abin da kake. Ina so a tsawon wata ɗaya. Ina so a tsawon wata ɗaya. Kai sallah cikin jam'i. Kai sallah cikin jam'i.
Saboda haka a yanzu ba zan yi aikata aikin alfasha. Ba zan yi aikata aikin alfasha.
Kai, alhamdulillah, Allah na gode maka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan wani irin mafarki ne. Duk da cewa ban san ka a fuska ba, na yi mamaki ran da na fara ganin ka. Wallahi shi ne, wallahi shi ne, wallahi. Shi sa na ƙudiri aniyan zan canja ka daga wannan rayuwar da kake zuwa rayuwa mai kyau.
Canja ni daga wannan rayuwar ba abu ne mai sauƙi ba. Sakamakon wani babban al'amari da ya faru a rayuwata da ta wuce ta baya. Zai fi kyau ki kalli abin da yake gabanki. Ba na tunanin za ki iya canja ni.
To ko zan iya sanin?
Husna, da Allah ki gafarce ni. Na miki mummunar fahimta. Don Allah ki gafarce ni, ki yi haƙuri.
Ba komai Safwan. Ai dama ɗan adam ajizi ne.
Husna kenan, Husna kenan. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Dole.
Sai na ƙulla miki ƙullallen tugu don ki karkato soyayyarki zuwa gare ni, ki rabu da wancan shashasha.
Ka tura min cikon kuɗina. Domin a halin yanzu na raba 'yarka da wannan matsiyacin. Kamar yadda ka buƙata. Very good. Who the hell are you?
Ina so zan baka aiki ne.
Ba za ka iya biya na ba.
Ka faɗa min ko nawa kake so, ni kuma zan ninka maka.
Okay. Shikenan, an gama.
Amma ina so ka san wannan aikin ya sha bamban da irin aikin da kake karɓa. Sabida budurwar ce take son shi saurayi.
Ba wani aiki da ya sai gagar bossman. Kowanne iri ne.
Yaro, kaga ce shi ne majalisar su, su ne matattarar su. Duk wanda ya je can an gama da shi ba rai.
Baba, ya zama dole in je can. Dan idan ban je can na fito ba rai ba, to inda na fito su za su raba ni da raina.
Allah kiyaye.
Na gode baba, zan ji.
A kula fa yaro. Dan ni ba ruwana, bari in gudu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Kai waye kai? Ku ƙyale wannan, na gane fuskarsa. Me yake tafa da kai?
Haba Yusuf, ban taɓa tunanin rayuwarka za ta zama haka ba.
Ina ruwanka da rayuwata? Kawai ka gaya min abin da ya kawo ka.
Yanzu ka manta da rayuwarka ta baya? Rayuwar ƙauye?
Kai da Allah ka sake kira mun ƙauyen nan da Allah. Ku ƙyale shi. Kai hanzarin gaya min abin da ya kawo ka domin na manta da ƙauyen nan a rayuwata.
Mutanen ƙauye suna cikin wani hali, suna buƙatar ka. Kuma kai ne maganin wannan halin da suke ciki. Kai ne kaɗai za ka iya taimaka musu. Ba ma wannan ba, a halin yanzu mahaifin Khadija neman ka yake yi domin rayuwar Khadija tana cikin wani hali, kuma kai ne wanda za ka magance wannan matsala.
Burina, burina, burina.
Kai, gaskiya kana da kira. Kai, gaskiya kirar ka ta haɗu.
Ina son girki. Ta yi mun. Tabbas ta yi mun. Ku shirya! Sabo, zagaya, kuma da zafin kafce.
Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya.
Ga wani can yana zaune da ita. Kwaf kamar gashi yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne.
Abun kamar wani albara.
Muleka India.
Ni ne Deva nake magana. A to, ni ne Deva.
Rajamouli ne.
Kai, gaskiya wannan ɗauka ta yi.
Zuwa abokina. Kai, ni ba abokinka ba ne.
Hakika wannan kafce kafcen da kuke gani na Muleka India.
ya sha bambadarin Daga Algaita Top Studio. Kai. Ku kama ta ma.
Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai.
Me wannan kuma?
Naka ne.
Kai.
Oh, to yi kenan sai an taya waƙa.
Muleka India.
Karsashi TV yi masa kuwanta
domin shege wannan zazzafan kafce.
Kada ku manta ku yi mana subscribe.
A kafta.
To yi kenan.